Boka Carlos ya sake murmushi a karo na biyu, sannan ya watsa su Sarki Jamshul ruwa suka farfaɗo daga dogon suman da suka yi. Kafin ɗayansu ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Boka Carlos da Yarima Yohana sun kama hawa kan aljani Labagaza tamkar masu hawa gini mai matattakala 1000. Cikin gudu suka isa tsakiyar gadon bayansa suka zauna. Zaman suke da wuya aljani Labagaza ya buɗe fuka-fukansa gaba ɗaya, ɗarin na ya tashi da su sama. Yarima Yohana ya rinka ɗaga Sarki Jamshil hannu har suka kule a cikin gajimare. Kamar yadda al'amura suka kasance a birnin Rome, haka suka kasance a birnin Kisra da Farisa, tamkar haɗin baki. Sarkin Kisra na da ɗa guda kuma jarumin gaske, sunansa Lubaika. Yanzu haka Lubaika ya nufi dajin Dalmos don riskar Boka Lomal Makur bisa kan wani aljani wai shi Karakainu. Shi ko sarkin Farisa yana da ɗa mai suna Larbus, wanda ya kasance gwarzon shekara a cikin birnin Farisa, domin shi kaɗai ya fatattaki waɗansu dodanni da suka addabi ƙasar, suna kawo musu samaman bazata, suna ɗauki ɗaiɗai cikin dare. An ce yawan dodannin ya kai 27,000, kuma suna da matuƙar girma da ƙarfi. Amma da yake Yarima Larbus ya kasance sadauki mai tsananin zafin nama, ko da ya tarbe su cikin daji inda suka yi sansani, sai ya zame musu alaƙaƙai tara gargazar su, sai da ya kashe guda 977 daga cikinsu. Ko da suka gaya musu wannan ɓarna kuma sun kasa cin masa, sai suka karanta a nakare. Amma duk da haka bai ƙyale su ba, sai da ya bi su ya rinka kifar da su. Da ƙyar guda 500 suka tsira da rayuwarsu. Wannan jarumtaka da Yarima Larbus ya yi ba ƙaramar ɗaukaka ta ja masa ba a wajen mutanen ƙasar Farisa, sai da ya zama na kowa na ƙaunarsa, maza da mata, yara da manya. Kai duk wata budurwa da ta isa da kanta a fagen kyawu ba ta da burin da ya fita aure Yarima Larbus. A ranar da aka shirya gagarumin taro a fadar birnin Farisa don zaɓar budurwar da Yarima Larbus zai aura, sai bokan ƙasar ya bayyana, wanda ake wa laƙabi da Sharudul Bahabul. Nan boka Sharudul Bahabul ya sanar da sarkin Farisa labarin masifar da za ta faɗo kansa da kuma 'yan majalisarsa. Haka kuma ya zayyana musu yadda za su kuɓuta ta hanyar samun wannan tsimin tsafin da ke can taskar tsafin bokanya ta Zibin Lahocul. Bugu da ƙari ya bayanin cewa babu wani boka da zai iya faɗin hanyar da za a bi a je wannan wuri face boka Hulumul Makawar. Duk wannan bayani boka Sharodul Babul ya yi shi ne a cikin bayanan jama'a. Ko da ya ƙare jawabi, sai gaba ɗaya wajen ya ruɗe da iface iface, masu kuka na yi, masu surutai na yi. Sarkin Farisa kuwa da 'yan majalisarsa da sun fita hayyacinsu tamkar waɗanda suka shekara suna cuta ajali. Ko daga nan abin da ke faruwa, sai Yarima Larbos ya daka tsawa a cikin kakkausan murya. Take wajen ya tsaye kai ka ce mutuwa ce ta gifta. Yarima Larbos ya hau kan wani mumbari da ke ajiye a tsakiyar fadar, ya bai ga gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga ko ina jama'a ne rututu, babu masaka tsinke. Amma kowa ka dubi fuskarsa sai ka ji tamkar ka fashe masa da kuka, domin alamun tsoro ne da fargaba ƙarara zayyana a fuskarsa. Yarima Larbos ya gyara murya ya ce, ya ku mutanen birnin Farisa, ku sani cewa ni Yarima zan tafi Larbos. Na rantse da martabar ku zan tafi wannan wuri inda tsumin bokanya ta Zibin Hotul yake, ba kuma zan dawo ba sai da shi. Lalle na yi alƙawarin kare lafiyar sarki da ta 'yan majalisarsa, kamar yadda na kare rayuwar jama'ar ƙasar nan daga harin muggan dodannin. Ko da Yarima Larbos ya zo na zancensa, sai wajen ya cika da shewa ane masa jinjina. Ba tare da ɓata lokaci ba, boka Sharodul Bahadul ya ajiye sandar tsafinsa a ƙasa, sai ta rikiɗe ta zama wani ƙaton shaho mai girman gaske, wanda idan ya kaɗa fuka-fukansa sai ka ga iska na neman kwantar da jama'a. Sharodul Bahabul ya dubi shahon ya ce, ya kai wannan tsuntsu, na umarce ka da ka duka ƙasa domin Yarima ya hau bayanka, ka ɗauke shi ka kai shi dajin Dalmos inda boka Hulumul Makahur yake. Aiko tamkar da mutum yi magana, sai shahon ne durƙushe ƙafafunsa ƙasa. Cikin hanzari Yarima ya haye bayansa ya zauna. Kafin tsuntsun ya tashi sama, sai boka Sharudul Bahabul ya matsa gaban Yarima Larbos, ya yi masa raɗa a kunne ce, da zarar kundura a can wannan tsuntsu zai rikiɗe ya zama sandata ta tsafi, sai ka ɗauka ka riƙe ta har ku je taskar tsafi ku dawo. Lalle ka dawo tare da wannan sanda ta. Yarima Larbos ya ce, tabbas zan kasance mai cika alƙawari, zan dawo maka da sandarka. Boka Sharudul Bahabul ya bugi bayan shahon kawai sai buɗe fuka-fukansa ya sama. Shahon ya ta luluka a cikin gajimare.
Tun jama'a na iya hangensa har ya ɓace ɓat. Su ko 'yan matan da suka zo wannan gagarumin taro don a zaɓi ɗaya daga cikinsu a matsayin wacce Yarima Larbos zai aura, sai suka fashe da kuka. Suka kamu da tsananin baƙin cikin rabuwa da abin begensu dare da rana. Wannan shine abin da ya faru a birnin Farisa. A can birnin Misira kuwa Sarki Usman ne ke mulki. A wannan lokaci mutanen birnin Misira gaba ɗayan sama abota addinin Musulunci ne. Sarki Usman na da kyakkyawar ya guda ɗaya wacce saboda tsananin kyawunta ba a bari a ga fuskarta. Ko da yaushe fuskarta a rufe take da baƙin ƙyalle mai shara-shara. Ita dai wannan 'yar sarki sunanta Fawaza. Fawaza ta kasance budurwa 'yar shekaru 18 mai cikakkiyar sura, tamkar ita ta ƙera kanta. Haka kuma ta taso da kaifin basira da kuma ilimin addini mai yawa. Wata baiwa wadda Allah ya mata shine tana da ilimin fassara mafarki. Duk irin mafarkin da mutum yayi inda ya faɗa mata take za ta fassara shi. Kuma duk abin da ta faɗa sai an ga faruwarsa, wallau na farin ciki ne ko na bakin ciki. Yayin da Sarki Usman ya ga mutane na girmama Fawaza bisa lamarinta na fassarar mafarki, har ma suna neman su maishe da ita abin dogaransu, sai ya hana ta fassarar mafarkin face nasa kawai, don gudun kada mutane su kauce hanya Allah su shiga sabo. A wani dare Sarki Usman na kwance yana bacci sai mafarki da wasu irin baƙaƙen tsuntsaye guda 37 suna shawagi a sararin samaniya, amma kuma wasu halittu biyu ne ke musu jagora. Halittun kuwa ɗaya mutum ce, ɗaya kuma aljana ce. Tsuntsayen da halittun suka rinka zuwa kan wasu manyan turakan gini guda shida suna watsa wata guba. Nan take turakan ginin suka rinka rugujewa suna faɗuwa ƙasa. Al'amarin da ya janyo rugujewa gaba ɗayan gidajen shida kenan waɗanda ke ƙarƙashin manyan turakan nan, har ma wuta ta kama gidajen za su ƙone ƙurmus. Kawai sai Sarki Usman ya tsinci kansa a gidajen guda shida. Ko da ya ga wuta na ƙoƙarin ƙone su gaba ɗaya, sai fara ƙoƙarin kashe wutar da ke cikin gida na ƙarshe, kuma yana kiran taimako cikin ihu da ƙaraji. Haka da ya ta ƙoƙari bai samu mataimaki ba, har ya zama na wutar ta kama gefen rigarsa. Kafin ya ankara gaba ɗaya rabin rigar ɓangaren hagu ya cinye. Amma wani abin mamaki shine ko kaɗan fatar jikinsa bata ƙone ba. Yana cikin wannan hali ne wata ƙanƙanuwar tsuntsuwa farasol ta bayyana gare shi ta ce, ya kai adalin sarki, na san cewa daga cikin abubuwan da ka mallaka a duniya babu abin da ka fi so sama da wata kuciya guda ɗaya wadda ka keɓe ta ka hana kowa kusantarta. Inda za ka saki wannan kuciya da ta zo nan ta kashe wannan wutar gaba ɗaya wadda ke shirin ƙone gidajen nan guda 37, sannan ta yaƙi masu yi musu jagora wajen aiwatar da wannan mummunan ɓarna, ya zama na labarin su ma ya gushe har abada. Farar tsuntsuwa na gama faɗin haka sai Sarki Usman ya farka daga wannan mummunan mafarki mara kan gado da wayar fahimta. Gaba ɗaya jikinsa kyarma yake, haka kuma fuskarsa cike take da zufa. Hakika Sarki Usman ya razana da wannan mafarki. Nan da ya karanta waɗansu addu'o'i ya koma ya kwanta da niyyar cewa da safe zai kira ‘yarsa Fawaza ya sanar da ita wannan mafarki don ta fassara masa shi. Kashe gari ku sarki ya aika a gaya Fawaza cewar yana gayyatar ta kalaci turakarsa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Fawaza mamaki kenan, domin rabonta da barin ɓangaren da take an kai shekaru 4. Kullum a tsare take kamar 'yar fursuna, sai dai sarki da mahaifiyarta su kawo mata ziyara da kansu. Babu mai shiga inda take face barori da kuyangi masu mata hidima. Fawaza ta fara sake-sake a ranta cewar anya kuwa ba batun aure sarki zai mata ba. Aiko idan har bayar da ita zai yi ga wani wanda bata taɓa gani ba, za ta kasance cikin tsananin baƙin ciki. Haka dai ta sake-sake a ranta, ta kulla wannan ta kwance wancan, har aka turo 'yan rakiya suka shige gaba don kai ta turakar sarki. Sarki Usman na zaune shi kaɗai a ƙasa bisa wata katuwar darduma. An ajiye kalaci a gabansa irin wanda kowane talaka zai iya ci a gidansa. Sai ga Gimbiya Fawaza ta shigo cikin ɗakin da sallama. Cikin fara'a da murmushi ya ɗago kai ya dube ta yana mai ansa sallamar. Cikin ɗari-ɗari Fawaza ta zauna tana mai fuskantarsa. Sarki Usman ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, haba 'yata, ki saki jikinki mana, ki tuna fa cewa ni ne mahaifinki, kuma babu abin da nake so a duniyan nan sama da ke. Na umarce ki da cin wannan abincin tare da ni.
Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Fawwaza, domin tana jin daɗin kasancewa tare da mahaifinta a kowane lokaci. Nan take ta yaye ƙyallen da ya rufe mata fuska kuma ta saki jiki suka fara cin abincin cikin kwanciyar hankali. Sai da suka sha ruwa a sannan ne Sarki Usman ya gyara murya ya ce, ya ke ‘'yata, ki sani cewa ban kira ki ba nan domin komai sai dan na labarta miki wani mafarki wanda ne kuma ya firgita ni kuma ya jefa ni cikin rashin fahimta da ruɗani. Ina son ki fassara min wannan mafarki don na gane ma'anarsa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba ya zayyana mata wannan mugun mafarki da yi. Bayan ya gama sai ga Gimbiya Fawwaza ta shiga yanayin damuwa cikin alamun karyar zuci, ta ce da shi, ya kai abbana, ina son ka sani cewa fassarar wannan mafarki a bayyane take. Waɗannan baƙaƙen tsuntsaye guda 37 da ka gani ba komai ba ne face hadiman wata ibilishiyar bokanya, waɗanda duk sun kasance baƙaƙen aljanu kuma kafirai marasa tausayi da imani. Waɗannan halittu biyu da ke wa baƙaƙen aljanun jagora kuwa bokanya ce da uwar gidanta wata aljana muguwar gaske. Wannan mafarki naka yana bishara ne da cewar waɗannan kafirai za su jeho manyan sarakunan duniya wata irin muguwar cuta. Sarakunan guda shida ne kuma su ne waɗannan turakan gini da ka gani a cikin mafarkinka. Wannan guba wata tsuntsayen ke zubowa akan turakan ginin ita ce muguwar cutar. Rugujewar turakun ginin da faɗuwarsu ƙasa na nufin cewa waɗannan sarakuna guda shida za su kamu da ciwon ajali har ya kai su ga kushewa. Idan baka manta ba, akwai gidaje guda shida ƙarƙashin turaka. Waɗannan gidaje su ne manyan ƙasashen duniya da ke ƙarƙashin manyan sarakuna. Kuma ƙasashen sun haɗa da birnin Sin, Hindu, Rome, Kisra, Misra da Farisa. A cikin mafarkin an nuna maka cewa gidajen shida sun ƙone ƙurmus kuwa sakamakon rugujewar turakun ginin guda shida. Wannan yana nufin cewa da zarar cutar ajalin ta gama kashe sarakunan waɗannan ƙasashe, za a ci su da yaƙi gaba ɗaya. Ka tuna cewa wutar da ta kama gidajen ta kama rigarka har ta ƙone rabin ta ɓangaren hagu, amma ko kaɗan bata ƙona fatar jikinka ba. Wannan yana nufin cewa babu makawa kai ma sai ka kamu da cutar mutuwar ɓarin jiki, amma wannan cuta ba za ta taɓa imaninka da addininka ba. Wannan farar tsuntsuwa kuwa da ta zo maka da bishara ba komai bace face addinin Musulunci. A cikin wannan mafarki naka, farar tsuntsuwar da ta gaya maka cewa inda za ka saki wata kurciya guda ɗaya wadda ka keɓe ta ka hana kowa kusantarta, da ta kashe wutar da ke ƙoƙarin ƙone gidajen shida, kuma ta kashe baƙaƙen aljanun nan guda 37 da iyayen gidansu. Wannan kurciya ba komai bace face ni ɗin nan Gimbiya Fawwaza. Ko da Gimbiya Fawwaza ta zo na zancen ta, sai Sarki Usman ya cika da tsananin mamaki. Hankalinsa ya tashi fiye da kowane lokaci. Kawai sai ajiyar zuciya ya dubi Gimbiya Fawwaza cikin alamun kariyar zuci da sallama ya ce, ya ke ‘'yata, hakika fassarar wannan mafarki ta tayar min da hankali. Na sani cewa baki taɓa yin ƙarya ba, kuma duk abin da kika faɗi yana faruwa a zahiri. Lalle ni da sauran waɗannan sarakuna muna cikin mummunan tashin hankali. Tabbas ya zama wajibi in baki dama ki fita yin jihadi a doron ƙasa domin kawar da maƙiya addinin Allah, kuma ki kawar da zalunci, ki shimfiɗa adalci. To amma abin tambaya a nan shine, ke ba jaruma bace kuma baki taɓa yin yaƙi ba, ta yaya za ki iya fuskanta waɗannan manyan azzalumai masu tsananin ƙarfin dantse da ƙarfin tsafi? Yayin da Gimbiya Fawwaza ta ji wannan batu na mahaifinta sai ta murmushi ta ce, ya kai abba na, ina son na tuna maka cewa wanda duk ya dogara da Allah, haƙiƙa Allah zai iya masa bisa dukkanin abin da ya sa a gaba. Abin da nake so da kai shine ka sa a shirya min runduna ta mayaƙa kimanin mutum 70,000, ni ko ne musu jagora zuwa cikin waɗannan manyan ƙasashen duniya. Duk inda muka je za mu yi musu wa'azi bisa addinin Allah cikin maslaha da nasiha. Idan sun karɓa hannu bibi shikenan, alhamdulillah. Idan ko suka bijire, sai na yaƙe su da ƙarfin tsiya, na kafa tutar musulunci a ƙasar. Tabbas in dai ka lamunce min da hakan, musulunci zai rinjaye kafirci, kuma cutar da za ta kama ku sai na zama sanadiyar warkewar ku. Lokacin da Gimbiya Fawwaza ta zo na zancenta sai hawa ya zubo Sarki Usman. Ko daga nan haka sai hankalinta ya tashi, ta matsa gare shi ta riƙe hannayensa biyu tana mai cewa, ya kai abba na, ina dalilin zubar wannan hawaye idanunka? Kai mun gafara idan har maganganu na sun ɓata maka rai, dan kada na shiga cikin fushin Allah. Cikin alamun tausayawa da nuna tsantsan ƙauna, Sarki Usman ya kama kafaɗin Gimbiya Fawwaza ya ce, ya ke ‘'yata, na rantse da sarki makaɗaici wanda ba shi da abokin tarayya, baki taɓa faɗin wata kalma ba guda ɗaya wadda ta ɓata mare tun haihuwarki kawo yanzu.
Ki sani cewa ba komai bane ya haddasa zuba hawaye a idanuna ba face sanin cewa lokaci ya zo wanda za mu rabu tsawon lokaci, alhalin kin sani cewa duk duniya babu abin da nake so sama da ke. Daidai da rana guda ba na son rabuwa da ke. Saboda tsananin son da nake miki ne na hana kowa kusanta ki, na hana ki yin aure, kuma na ɓoye kyawun nan da Allah ya miki. Yau gashi zaki tafi ki bar ni, kyawun ki zai bayyana a duniya kowa ya gani. Sa'ad da Sarki Usman ya zo na zancensa, sai jikin Gimbiya ya sanyi. Tausayi da ƙaunar Sarki Usman suka baibaye zuciyarta. Kawai sai ta rungume shi ta fashe da kuka tana mai cewa, da yarda Allah duk inda na je zan dawo gida lafiya. Ya ke ‘yata, na rantse da sarki makaɗaici wanda ba shi da abokin tarayya, baki taɓa faɗin wata kalma ba guda ɗaya wadda ta ɓata min rai tun haihuwar ki kawo yanzu. Ki sani cewa ba komai ne haddasa zubar hawaye a idanuna ba face sanin cewa lokaci ya zo wanda za mu rabu tsawon lokaci, alhalin kin sani cewa a duk duniya babu abin da nake so sama da ke. Daidai da rana guda ba na son rabuwa da ke saboda tsananin so da nake miki. Wannan dalili ne ya sa na hana kowa kusanta ki, na hana ki yin aure, kuma na ɓoye kyawun nan da Allah ya miki. Yau gashi zaki tafi ki banni, kyawun ki zai bayyana a duniya kowa ya gani. Sa'ad da Sarki Usman ya zo na zancensa, sai jikin Gimbiya ya sanyi. Tausayi da ƙaunar Sarki Usman suka baibaye zuciyarta. Kawai sai ta rungume shi ta fashe da kuka tana mai cewa, da yarda Allah duk inda na je zan dawo gida lafiya. Albarkacin wanda aka yi duniya da lahira domin sa, ajali ba zai zamo sanadin rashin sake saduwar mu ba. Zan ci gaba da roƙon Allah da ya sa mai tsawon kwana har ka ga rana aure na, kuma ka ga jikanka da idanunka. Sarki Usman ya janye jikinsa daga na Gimbiya Fawaza, suka fuskanci juna sosai. Yana mai share hawayen idanunsa ya ce, ya ke ‘yata, ki dube ni da kyau ki gani fa. Haƙiƙa tsufa ya riske ni, domin aƙalla shekaruna sun haura 90. Anya kwa zan iya kaiwa wannan lokacin? Cikin sauri ta tari numfashinsa ta ce, kada ka ƙara faɗin haka ya abbana, domin kware da mutuwa duk a hannun Allah suke, kuma babu wanda ya san gawa gobe. Cikin yanayin nadama Sarki Usman ya ce, Allah na tuba ka yafe ni, kuma na roƙe ka da ka saka wannan ‘yata da lada mai yawa, domin ta kasance mai sa ni akan tafarkin shirya. Allah na roƙe ka da kai mata jagora bisa wannan gagarumin aiki da za ta domin ka. Ka kare ta daga dukkan tsautsayi, asara, mugun ji da mugun gani. Ka ba ta nasara bisa maƙiyanka. Ka ɗaukaka ta, ɗaukaka irin wacce kai wa bayanka na gari magabatanmu. Haka dai Sarki Usman ya ce wa Gimbiya Fawaza addu'o'in alheri. Bai gushe ba yana yi har sai da ita ma ta karɓa tana mai masa fatan alheri. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Usman da ‘'yarsa Gimbiya Fawaza, kyakkyawar budurwar da babu kamata a duk faɗin duniya a wannan zamani a cikin birnin Misra. Al'amarin bokanya ta zibin Luhucul, aljana Sobatu Azwaz da hadimai 37 kuwa, kafin su rabu kaso biyu don tafiya aiwatar da wannan mummunan aiki da ke gabansu, sai da suka tsaya suka tattauna gami da yin shawara bisa yadda ya kamata su fara zuwa. Tazibul Luhucul ce ta fara magana yayin da ta dubi Saubatul Azwaz ta ce, ya ke ƙawata, ina son ki sani cewa sarkin Misra da sarkin Hindu da na Farisa su ne mafiya jajircewa akan yawaita bauta da kuma ibada. Don gudun kada su ɓata mana lokaci, zai fi kyau mu fara zuwa ƙasar Rome da Kisra don aiwatar da wannan aiki. In ya so daga baya sai mu je Misra, Hindu da Farisa. Ko da jin haka sai Saubatul Azwaz ta kyalkyale da dariya ta ce, ya ke ƙawata, haƙiƙa magana ki gaskiya ce. Da haka ni yanzu zan kwashi rabin hadimanki mu tafi ƙasar Rome, ke kuma sai ki kwashi rabin ku tafi ƙasar Kisra. Ta Zibul Luhucul ta ce, ƙwarai kuwa wannan shawara ta yi kyau, kuma ko da na haɗu da wata matsala zan neme ki a cikin madubin tsafi na sanar da ke don ki kamun ɗauki. Saubatul Azawas ta sake kyalkyalewa da dariya a karo na biyu ta ce, wannan ba matsala ba ce. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Saubatul Azawas da bokanya ta Zibul Luhucul suka kwashi hadiman nan suka kasu gida biyu. Saubatul Azawas ta nufi ƙasar Rome, ita kuwa ta Zibul Luhucul ta nufi ƙasar Kisra. Lokacin da bokanya ta Zibul Luhucul tare da rabin hadimanta suka nufi ƙasar Kisra, ba su fi sa'a 3:30 ba suna tafiyarsa suka iso bayan birnin.
A daidai wannan lokaci ne rana ta faɗi, wato magariba ta dozo kai. Ta zai Hucul ta ce yatsunta, sannan ta duba hadimanta cikin alamun takaici ta ce, "Kashi, babu damar mu shiga cikin wannan birni yanzu, dole ne mu tsaya ana har dare ya raba." Ko da jin haka sai wata hadima mai suna Lulaija ta ce, "Ya shugabata, menene hikima haka?" Cikin fushi da harara ta zai Hucul ta duba Lulaija ta ce, "Amma dai duk yadda aka yi, kwakwalwarki irin ta kifi ce, mara basira da mantotsiya. Ashe har kin manta da bayanin da mai girma Sobatul Alawas ta yi mana kenan, cewar lalle ba za mu ziyarci sarakunan nan ba sai da tsakar dare, kuma kada mu kusance su yayin da suke aikin bauta ko tsafi." Lulaija ta duƙar da kai ta ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, haƙiƙa zancen ki dutse ne, lalle na sha'afa." Kafin Lulaija ta gama faɗin haka, tuni ta zai Hucul ta nuna gaba ɗayan hadiman da sandar tsafinta har da ma ita kanta. Ai nan take suka ɓace ɓat a lokaci guda, tamkar dama can babu zuwa wurin. Bayan kamar rabin sa'a sai ta zai Hucul ta murza sandar tsafin nata, suka sake bayyana gaba ɗaya a wajen. Bayyana suke da wuya, Lulaija ta rusuna a gaban ta zai Hucul cikin alamun girmama ta ce, "Ya shugabata, menene ya faru kika ɓoye mu gaba ɗaya